Sojoji sun ce sun kashe 'yan ta'adda 8,000 a Najeriya cikin shekarar 2024. Baƙuwar cuta ta kashe mutum 79 a Congo. Mutum 12 sun mutu a hatsarin mota a Yobe. 'Yan sanda sun bayyana cewa Lakurawa ne suka dasa bom ɗin da ya fashe a Zamfara. A yankewa wata mata da miji hukuncin kisa ta hanyar rataya a Jigawa. Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labarun Fara'a TV na wannan lokacin. Sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren labaran tare da Hashim Muhammad Gabuka. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 8,034 daga farko zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar, ta ce an samu nasarar ne a samame daban-daban da sojoji suka kai yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa maso tsakiya da kuma sauran yankunan ƙasar. Ya ce an kama wasu 'yan ta'adda 11,263 da kuma ceto mutum 6,376 da aka yi garkuwa da su. Mun kuma samu nasarar ƙwato makamai 8,216 da harsasai 211,459. Mun kuma daƙile yunƙurin satar ɗanyen mai da kuɗinsa ya kai sama da naira biliyan 57, in ji Buba, kamar yadda BBC Hausa ta rawaito. Sai dai duk da irin waɗannan nasarori da rundunar sojin ke ayyanawa, Najeriya na ci gaba da fama da matsalar tsaro a yankuna daban-daban na ƙasar. Ko a cikin kwanakin nan an samu bullar wata sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya waɗanda ake kira Lakurawa. Hakanan ma a baya-bayan nan ƙungiyoyin 'yan bindiga sun rinƙa dasa nakiyoyi a kan hanyoyin mota a jihar Zamfara, lamarin da ya haifar da asarar rayuka da dukiyoyi. A nan kuma aƙalla mutum 79 ne suka mutu sakamakon ɓarkewar baƙuwar cuta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a cewar ma'aikatar lafiyar ƙasar. Ma'aikatar lafiyar ta ce yawanci waɗanda suka mutu na tsakanin shekara 18 zuwa 15. Sama da mutum 300 ne suka kamu da cutar, inda alamomin cutar suka haɗa da tari da ciwon kai da kuma matsalar numfashi. An aika jami'an lafiya zuwa lardin Kwango, inda cutar ta fi kamari, don taƙaita yaɗuwarta da kuma binciko yanayinta. Wani shugaban al'umma a yankin Seforian Mezanzan ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa al'amarin abin damuwa ne ganin ƙaruwar mutane da ke kamuwa da cutar. Penzi wani ƙauye ne da ke nan kuma ana samun matsalar samar da magunguna, in ji shi.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO reshen Afirka ta faɗa wa BBC cewa tuni suka aika jami'an lafiya zuwa yankin domin ɗauko samfurin mutane don zuwa a yi bincike. Hukumar dai sun buƙaci mutane su kwantar da hankali, sannan su riƙa wanke hannayensu da sabulu da gujewa shiga tarukan jama'a da kuma kaucewa taɓa jikin gawawwakin da suka mutu a cutar ba tare da izinin jami'an lafiya ba. A wani ɓangaren ma dai, mutum 12 sun mutu a wani hatsarin mota da ya afku a kan hanyar Bayamari zuwa Gaidam a jihar Yobe a daren Talata. Mutanen sun ƙunshi maza 10 da mace ɗaya da kuma wata ƴar ƙaramar yarinya ɗaya. Kamar yadda shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Yobe, Libanus Yuluzum, ya bayyana a wata sanarwa ga manema labarai a babban birnin jihar Damaturu. Kwamandan ya ce haɗari ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na daren Talata a ƙauyen Celluri mai nisan kilomita 20 a kan hanyar Bayamari zuwa Gaidam. Ya ce haɗari ya afku ne lokacin da motar da mutane da suka rasu ke ciki, ƙirar Sharon, ta yi karo da wata babbar mota ƙirar Howo ta wani kamfanin aikin gine-gine wadda take tsaye a hanya. Mr. Yuluzum ya ce karon da Sharon ɗin ta yi ne ta kama da wuta, kuma mutane da ke cikinta suka ƙone har ta kai ga ba za a iya gane su ba. Daga jihar Zamfara kuma, rundunar 'yan sandan jihar Zamfaran ta tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa ne suka dasa bom ɗin da ya tashi ranar Laraba kan hanyar zuwa garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, Muhammad Dalijan, shi ya bayyana hakan a wani shirin gidan talabijin na Channel mai suna Sunrise Daily, inda ya ce sauran 'yan ƙungiyar da sojoji suka fatattaka a Sokoto da Kebbi sun koma kafa sabbin sansanoni. Lokacin da suke wucewa ta ƙauye zuwa Birnin Gwari, sai suka dasa bom ɗin ƙarƙashin wata gada, inda wata motar fasinja ta taka nakiyar nan da bom ɗin ya tashi tare da kashe direban da kuma raunata wasu mutum uku, inji Dalijan. Kwamishinan 'yan sanda ya ce an ga mambobin ƙungiyar a wurin da lamari ya faru jin kaɗan kafin tashin bom ɗin. Dalijan ya ce dasa abubuwan fashewa wata sabuwar hanya ce ta kai hare-hare a jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ya ce duk da cewa Zamfara ta daɗe tana fama da matsalar 'yan bindiga, sai dai ba su da ƙarfin dasa abin fashewa. A ƙarshe, wata babbar kotu a jihar Jigawa ta yanke wa wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kashe wata mata mai suna Salamatu. Kotun ta ce ta same su da laifin kashe matar mai kimanin shekara 30, wadda suka zarga da mutuwar ɗansu sanadiyyar maita. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ya ce kotun ta same su da laifin aikata kisa, don haka ne ta yanke musu wannan hukuncin. An dai fara zaman sauraron shari'ar tun a shekara ta 2019, inda masu gabatar da ƙara suka gabatar da shaidu biyar da kuma rahoton bincike na lafiya. Kotun ta ce ta gamsu da hujjojin da aka gabatar, inda hakan ne ma ya sa ta yanke wa ma'auratan da wasu 'yan uwansu biyu wannan hukuncin. Yanzu dai suna da damar ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 90.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Duka-duka iya abin da ya sauka kenan a labarun Fara'a TV na wannan lokacin. A madadin kafatanin ma'aikatan Fara'a TV, Hashimu Muhammad Gabuka sunana da na karanto nake cewa sai an jima.